Shari'a sun kalle ta kallo, wasu suna kallon za a biya a karantar da ilimin addini, wasu suna ganin ba za a biya ba. Wannan matsala ce mashahuriya a gurin waɗanda suke ɗaliban, amma dai abu mafi inganci shine za a biya dan a karantar. Misalin abin da ya faru daga cikin waɗanda suka nemi fansan kawunan su a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce to sun iya rubutu, su fanshi kansu da koya ma 'ya'yan al'umma rubutu. Da yawa wasu sun yi istinbadin su a cikin wannan. Wannan kenan ya nuna ya halatta za a anshi kuɗi dan menene? Dan a karantar da karatu. To sannan maganan da ka faɗi na wannan malam wane ne da Magun da ya turo, cewa ya za a yi, shi yana Damagun ne, to inda yana Damagun ai ga yanda za a yi dan a kusa da shi.
Malam Muhammad Ya'u Yana Yobe State.
Akwai wata mashahuriyar makaranta Alkur'ani da ban san ramzin irin ta ba, tana nan a Damaturu. Akan kula abin zai baka mamaki.
Na'am.
Kwanan nan sun yi saukan ɗalibai 80 da wani abu. Na sani saboda burge gwamnatin Yobe da finance commissioner da waye da waye, duk jami'an gwamnati sun zo suka zauna tare da mu a gurin saukan nan tun daga safe har aka yi saukan aka gama. Ko makarantar allo ne. Yaran cikin shekara 2, 3, 4 suke zama alarammomi. Daga garuruwa iyayensu suke, yanda ake ɗaukan yaro a kai shi boarding, a sai mai katifa, a sai mishi fulo, a sai mai bokitan shi da harkokin cin abincin shi. Kuma ba shi ke dafa abincin ba ma, don gatanci. Dafa mai abinci ake na safe daban, na rana daban, na dare daban. Kuma tana nan a cikin Damaturu, tun da yana Damagun ne, daga Damagun zuwa Damaturu guri ne wanda ya assasa makarantar ɗalibin jami'ar Islamiyya ne Madina, Gwani Ayuba Krasami, mutumin Guru ne.
Ba nisa. Ya zo mun shiri da shi a wannan waje na.
To ya assasa makaranta mai abin ban mamaki akan hukumar, wanda yanzu har an fara counting na ɗalibai 1000 mahaddata a cikin 'yan shekaru da basu wuce 3 zuwa 4 ba. Wanda wannan makarantar yanzu ta Alƙur'ani ce, kuma tana nan a tsarin tsangaya. Abin da ake na tsangaya na koyan karatu da rubutu da babbaku da farfaru da gigari da satu da rubutun Ƙur'ani, sannan kuma science school ce.
Science school ce.
Eh, suna turancinsu mai kyau. Don ranar duk magana ba wani yaro da ma aka sa magana koda da lugar Arabiya ko Hausa. Duk abin da yaran suka gabatar na maganganu da turanci suka yi. Kuma makarantar allo ce. To kaga wannan shine samfur ɗin da muke kallo a ƙasashe daban. Mun yi maganan ta'alimul atiq a Morocco. Su ka'ida ma ba za a san ka karfafaffen ɗan ƙasa ba wanda aka yadda kai karatun boko mai zurfi sai in daga wannan makarantun Allah ka fito. Saboda an tabbatar inda ka fito guri ne da aka baka tarbiyya, aka taimake ka, ka zama mutum, ka yi karatun Alkur'ani. Kamar Sudan akwai makarantun allon da in dai ka zo da shaidan ka yi hadda a gun, to in ka samu certificate, ka samu admission a wani university kyauta za ka yi karatu, saboda waccan makarantar allon ce ta baka shaidan ka yi haddan Alkur'ani a makaranta. To kaga irin waɗannan abubuwan ne a munan ƙasanmu su ne muke ganin asali da aka zo da aka so raba makarantun zamani wanda da barin tsangayu wanda su ne asalinmu, to ba a saman musu tsari irin tsarin da ya dace wanda mutane za su kalle shi a matsayin yanzu wanda ya karatu Alkur'ani, ya haddace Alkur'ani, ya rubuta, idan ana magana ba a itibarinsa a matsayin mai ilimi.
Na'am, haka.
Ba a nuna shi a cewa na ai mai ilimi ne, zai iya kaza, zai iya ba kasa kaza gudunmawa. Amma wanda ya je kuma ya gama digirin shi, kai ba digiri ba, ya gama diploma ba ko ya gama secondary certificate, to shi kuma wannan ana kallon sa mutum, ana kallon sa wanda zai iya yin wani abu. To kaga wannan shine abin da muke kallo. Amma na sani da yawa suna ganin laifin hukuma da yawa. Ni kuma nukan raba abin biyu ne, in kalli su kansu malaman. Ai yana da kyau ka inganta kayanka, ka gyara abin da ka san wajibinka ne. Misali mun yi maganan Damaturu, abin da ya faru yanzu gwamnati ta shigo tsundum ta ce dole wannan abin ita ma ta kalle shi domin ita aka taimaka.
Aka taimaka.